Les jeunes internautes. Vous êtes nos combattants d'un genre nouveau.
Babu shakka shigowar kafofin na sada zumunta a ƙasar ta Nijar da sauran ƙasashen duniya ya yi matuƙar tasiri ga siyasar ƙasar, inda masu rinjaye da 'yan adawa ke amfani da su domin isar da saƙonni ga magoya bayan su. To ganin tasirin su ne yasa sabon shugaban jam'iyyar ta PNDS Tarayya mai mulki Foumakoye Gado, a lokacin jawabinsa a yayin zaman taron Congress da suka yi, ya kira matasan jam'iyyar da su tallata manufofin jam'iyyar da gwamnatin da ta ɗora tare da mai da martani ga masu yi wa jam'iyyar zagon ƙasa, kamar yadda Alhaji Abdallah Muhammadu Ursiba, kakakin jam'iyyar, ke tabbatarwa tashar DW.
Shugaban jam'iyyar PNDS Tarayya Alhaji Foumakoye Gado, cikin jawabin shi sai da ya samu wani wurin da ya soka magana matasan jam'iyyar PNDS Tarayya waɗanda dare da rana suna aiki domin kare mutuncin jam'iyya da kuma aikin da gwamnatin Renaissance Act 3 suke nan suna yi da kuma shugabannin jam'iyya. Da wannan ya ce wannan babban aiki ne, irin aikin sawa kai ne wanda mutane ne suka ga dama, amma yanzu jam'iyya ta yi lisahi, wannan aiki ba ƙaramin aiki ba ne, har an kafa wata sekretariya na numeric wanda zai horar da su waɗannan matasa masu wannan aiki.
To anya hakan ba yana nufin za a waye gari ba a wani sabon yaƙin cacar baka tsakanin ɓangarorin? Alhaji Mutare Alhaji Garba Azarori, jigo a jam'iyyar ta PNDS Tarayya, ya ce ba haka manufar take ba.
Wato 'yan adawa a duk lokacin da suka tashi, ba abin da suke sai neman kashin kaji wanda za su samu jam'iyya. To ta haka ne sabon shugaban jam'iyya Alhaji Foumakoye Gado ya yi kira ga 'ya'yan jam'iyya, a duk lokacin da 'yan adawa suka tashi za su shafa mana kashin kaji ta hanya réseaux sociaux, to mu tashi mu maida musu murtani gwargwadon abin da sun ka juya, mu maida musu su daidai yadda mutane za su fahimci abin da ake nufi. Shi ne wannan abin da yake nufi, ba wani zancen cacar baka ne za a yi tsakanin matasa ko kuma tsakanin 'yan réseaux sociaux ba, haka ba ne.
Jama'a, kamar yadda kuke kallo tun da sahe yau, babbar jam'iyya, uwar jam'iyyu, cewa da PNDS Tarayya, na nan tana ci gaba da zaman taronta na takwas wanda ake ce ma congrès a turance. Wato jam'iyya, kamar yadda muka shaida muku ɗazu, ta cika shekaru 32 da kafuwa, kuma ta kafa tarihi a cikin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar. Ita ce jam'iyya ta farko da ta shekara 10 tana mulki, kuma ta tsara zaɓe a demokaradiyyance, wato aka gudanar da komi cikin kwanciyar hankali. Ita ce jam'iyya ta farko a Nijar wadda a cikinta aka samu shugaban ƙasa biyu, cewa da mai girma Isuhu Muhammadu da kuma mai daraja shugaba Muhammadu Bazoum. To alhamdulillahi, ɗaya bayan ɗaya dai an yi jawabai daga shugaban riƙon ƙwarya Alhaji Foumakoye Gado, inda ya jinjina irin ƙoƙarin da mata da matasa da sauran lattijawa suka yi na riƙe ma wannan jam'iyya wato ragama ta hanyar jan akalanta har ta kawo matsayin da take a yau. Alhamdulillahi, kuma ya jinjina musu, an yi godiya da sauran abokanan gwagwarmaya da abokanan ƙauyancen jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya. To kuma kun saurari jawabin wato tsohon shugaban ƙasa Alhaji Isuhu Muhammadu, ɗaya daga cikin mutanen da tare da su aka kafa ita wannan jam'iyya ta PNDS Tarayya. Ya yi jawabi mai ma'ana, jawabi wanda ya jayo hankalin magoya bayan PNDS Tarayya. Ya yi musu godiya sosai, ya ce kuma ya dawo daga wato aiken da suka yi mai na ya jagorance su, ya jagoranci wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar ta hanyar tsaida shi takarar shugaban ƙasa kuma shekara 10. Alhamdulillah, ya musu raskwana ayyukan da aka yi na ci gaba a cikin wannan ƙasa, ɓangarori daban-daban, ɓangaren tsaro, ɓangaren ilimi, ɓangaren gina ƙasa da hanyoyi da dai sauransu. Alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ya kuma yi godiya sosai da yarda da amincewa da aka yi mai, aka sake yarda aka bashi kuma yarda ya jagoranci ƙasar nan tsawon wa'adi biyu. Shugaban ƙasa tsoho Alhaji Isuhu Muhammadu, cikin jawabin shi ya ja hankalin magoya bayan PNDS Tarayya akan su kama hannun juna, haɗin kai, kamar yadda ya saba gayi, haɗin kai ƙarhi ne, haɗin kai ya yi haɗin gida. Ya ce in yau jam'iyyar PNDS Tarayya ta kai matsayin da take a yau, to saboda haɗin kai ne. Ya ja hankalin magoya bayan wannan jam'iyya, mata da matasa da dai sauransu, domin su yi haɗin kai. To alhamdulillahi, taro na ci gaba, alhamdulillahi, a ci gaba da bibiyan mu.